Ba.
وإذا مرضت فهو يشفيني.
Wa idza maridtu fa huwa yashfini. In nayi rashin lafiya shike warkar da ni, ba shehu ba. Kuma in bar shi in je wajen shehu? Ha ba, ai mutum ya zama Dr. Jaki. Ya zama Dr. Jaki, ya zama Dr. Jaki.
To, kowane musulmi ya sani cewa Allah ke warkarwa, amma akwai sababi da musabbabatu. Wani musulmi ne bai san Allah ke ba da nasara ba? An sani, mun sani, sahabbai sun sani, amma wannan bai hana sahabbai khairul quruni da aka je yaƙin ridda suka dinga kiran "Ya Muhammad". A wata riwaya aka ce suka dinga ce "Ya Muhammada". Annabi Muhammadu suka kira, ba su kira Allah ba. Wannan ya nuna sun yi shirka? A'a, ba su yi shirka ba. Je ka duba Albidaya wa Nihaya, za ka ga wannan bayani da nake. Sai kuma ɓangaren da ni da kai da wancan da wancan za su iya taimakon juna. Kai ma ka yi bayani a kai yadda kake jan Allah ya isa ma wani likita da ya ƙi ya sa wa matarka oxygen, wadda a ƙarshe dai matar ta rasu. Sai kai mai Allah ya isa, kuma kai mai fatan nan gaba in ya nemi taimakon wani kada ya samu.
Na ce to tsakanina da kai Allah ya isa. Ba zan kai ka kotu ba, amma Allah ya isa. Abin da kai mun Allah ya maka. Allah ya sa lokacin da kai ma kake neman taimako kai ma a hana ka. Ana shi abin da ya faru. Na ce ka gaya mun rabin awa guda kawai ka je ka sa ta oxygen machine ta samu numfashi, to yanzu ci takardun.
Kun ga dai yadda malam ya nemi taimakon likita don kada matarsa ta rasu. Amma ya fa sani Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha. Ya san Allah ke kashewa. Amma sai ya nemi taimakon likita don kada matarsa ta rasu. A ƙarshe likita dai ya yi sakaci, matar ta rasu. Ya ja ma likita Allah ya isa. Sai mu ce bai yarda da Allah ba? Sai mu ce mishi ya zamo me abin da ya kira kansa da shi, saboda gashi ya nemi taimakon wani? Ko kuma akwai bahasi? Hunan nukta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.